Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Sai Malam Rabiu shi ma daga Saudiya da yake maganar cewar ya auri mace daga Najeriya ya kawo ta inda yake zaune, kuma aka nemi ya sake ta bayan sati guda, shi kuma ya ƙi. Yau kimanin shekara 8 kenan a auren nasu da ya zama jemagi. Shi bai saki ba, ita bata dawo ba, duk da cewa kamar da ya ce tana nan a ƙasar da yake ko ma a garin da yake. To da yawa musamman mutanenmu mazauna wato ƙasar Makka, wasu suna wasa da aure. Mace sai ta je ta yi aure akan aure, ta yi aure akan aure. Wata kaga tana da maza guda uku sai ka ce karya, ko guda huɗu ko ma fiye da haka. Tana da miji a garinsu can da ta tau, tana da miji a wataƙila Jidda, tana da miji wataƙila a Riyadh, tana da miji a wannan al'amari wato ba ƙaramar ƙazanta ba ce. Kuma wallahi duk matar da ta yadda ta mutu da irin wannan, to ta kuka da kanta, ta tafi lahira da lasisi, in ba ta yi wasa ba jahannama ko burki babu. Haramun ne a yi aure akan, ba ma a yi aure akan aure ba, a yi aure cikin idda ko cikin takaba haramun ne, ballantana wacce ta je ta yi aure akan aure. Saboda haka wannan wato jan hankali ne gaba ɗaya. Allah ya haramta yin aure akan aure, wal muhsanatu minan nisa'i, haramun ne, haramun ɗin kuma mai kaurin gaske. Sannan wannan da yake tambaya a cewar yaya aurensu suke ko yaya meye mafita. To ni ina gani tsakani da Allah, bawan Allah, yau da a ce ma ka san inda matan nan take, shikenan sai ka jajibo ta ka kai ƙararta, alƙali iya san yadda zai raba ku. Amma kai baka san inda take ba, ba za a ce dole sai ka saki ba, in dai ba akwai wani mahzur shar'i, wato wani akwai wani dalili kwakwara na shari'a da zai sa ka saki. Idan su sun damu ka saki, su ya kamata su kai ƙararka. Alƙali ya yi bincike ya tabbatar e lallai wance ta cancanci a sake ta, ko kuma ita matar da yanzu ta ji ba ta son ka, to shikenan sai ta je ta yi khul'i. A fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, sai ta je ta nemi ka sauwaƙe mata, sai ta dawo maka da wato abin da ka biya na harkar aure. Wannan musulunci ya yarda da wannan. Amma in babu wani dalili, ba su kai ƙararka ba saboda baka cika wasu sharɗin aure ba, ita ba ta nemi ta yi khul'i ba, baka da wani haƙƙi da za a ce dole sai ka sake ta, kuma aurenka yana nan a wuyanta. Yau da a ce ta fito kaga inda take, wataƙila ta hanyar maslaha da shiryawa shikenan ka iya sakinta. Amma duk inda take ko shekara nawa ne kuma aurenka yana nan a wuyanta. Kuma idan ta je ta yi wani auren, ta zama mazinaciya, ta zama karuwa, wal iyadu billah. Tana so ku rabu, ɗayan biyun nan kaɗai shine za ta yi, ko dai ta dawo maka da kuɗin da ka kashe ko kai ɗawainiya na sadakin auren ta, kai kuma ka sallame ta, ko kuma ta kai ƙara kotu, alƙali ya bincika ya raba aure. Amma duk ko shekara nawa za ta yi tana gudun ka, matuƙar ba a yi ɗayan biyun nan ba, to aurenka yana nan a wuyanta.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.